Jiya ne kotu ta tura ɗan Brigade Commander na jam'iyyar APC a gidan yari bayan ya hito a shekaran jiya wasu kalamai a gidan rediyon Freedom Radio, inda ake tunanin waɗannan kalamai kamar na ɓatanci ne, inda kamar yana ƙara tunzura al'umma domin su ɗauki mataki a hannunsu. To ga dai kalaman da shi ɗan Brigade Commander yi a gidan rediyo a Freedom Radio a shekaran jiya, waɗanda su ne suka yi sanadiyyar da yasa DSS suka yi arrest ɗinsa kuma suka miƙa shi a kotu, inda kotu ta ɗunguza ƙeyarsa har zuwa gidan yari.
Za mu fito na fito da Rabi'u Kwankwaso akan sarakunan mu. Talakawa, ku shirya, ku shirya yin rigima, ku shirya bijirewa gwamnati, sannan za mu bijirewa gwamnati sai sarakunan mu sun tabbata. Idan kuma kuka ce za ku jarraba, ku jarraba, billahi lazi wannan gwamnati sai an sa su of emergency a Kano. Babu shakka, ku riƙe wannan, za mu yi rigima da kowa.
Haka idan an tafi da kai prison, kashe ka za a yi.
Wallahi tallahi, ɗakin ne.
Wannan sakare.
Sama sai gobe insha Allah.
Barista.
Sama. Sama.
Barista na
Sama. Sama. Sai Allah ya kai mu.
Abin da fara take gudu tarkon.
Gaskiya ne.
Ɗaukaka ta zarta.
Ina ran yayi baya.
Ɗayan ɓangaren kuma, shahararren ɗan TikTok ɗin nan wanda aka fi sani da G-Fresh Alamin Kano State Material, a shekaran jiya ne shi ma ya fito ya wasu kalamai waɗanda mutane magoya bayan suka yi ta mai san masa da raddi, inda ya furta cewa shi baya son mace mai kirki kirki, ya son wadda a tsaka tsakiya. To ga dai kalaman da shi G-Fresh ya fito ya ayyana a handle ɗinsa ta TikTok, waɗanda mutane suke ganin cewa kamar waɗannan kalamai da ya bayyana kamar ya su ne a cikin jahilci, kuma suna zargin cewa kamar shi mai da shi kansa bai da isasshen ilimi na addinin Musulunci. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka cije kai mana subscribing, kai mana share, mun gode.
Ni fa ba na son mace mai tarbiyya ba. Ba na son mace da tarbiyyarta ta zama tarbiyya mai yawa. Ba na son, so nake ki zama dai ba yabo ba fallasa. Yauwa, amma ni fa ba wai mai tarbiyya nake ta nema, mai tarbiyya, mai tarbiyya. A'a, ni ba na son mace tafiya tarbiyya da yawa. Eh, so magana ake ta biyu, ƙarin aure ba ya mana. So a wannan watan na yi magana zan ƙarin aure, zan yi ta biyu. So na ga matan da yawa kowace, "Hey baby, wallahi ina da tarbiyya, wallahi zan kula da kai." Ni fa ba na son mace tafiya tarbiyya da yawa. Yawwa, shine this is my rules and regulation. So shine me faru? Saboda ni na ga illar wannan irin wannan abin, irin matan da suke, "Eh, ni ina da tarbiyya, ni ina da tarbiyya." Idi mai kayan miya, akwai wani, ina sayan kayan miya a wajen shi, ya zama aboki na, Idi mai kayan miya. Idi mai kayan miya ya ce mini shi da ya aure, ya zo ya auri wata, sunanta ko Ladidi ko wace ce, ya ce min wallahi in wai suna tafiya, in za su riƙe hannu su tafiya, wai Ladidi sai ta dinga buge hannun Idi. Idi yana ango an fara buge mai hannu. Wai tsabagen tarbiyya ne. Sai ta ce, "Ka bari sai mun ɓuya mana, ka bari." Ni yanzu in aure ki ce wai sai mun ɓuya zan riƙe hannunki? To ai ni my favorite thing is, in ma ba kya son kiss, kan ma ki auren. Kiss everywhere. Yauwa. Ni ba wai sai na tsaya na duba hayya hayya sai na ɓuya ko ina, ina iya ɗaɗasa miki kiss ɗinki. Shi yasa ni ba na son wacce tafiya wannan wai da tana da tarbiyya. Ni wannan tarbiyyar a yi haƙuri, yauwa. In kin san kina da rangwamen tarbiyya, in kuma kin san kina da yawan tarbiyya, me faru? G-Fresh Alamin Kano State Material ne ke magana har yanzu tsakiyar rana ina magana.
Ɗayan ɓangaren kuma, hukumar Hisba ta jihar Kano ta ba da umarnin cewa a kamo mata mutum huɗu waɗanda suka haɗa da Murja Ibrahim Kunya da G-Fresh Alamin Kano State Material da kuma Idris Mai Wushirya da kuma ita Sadiya Haruna. Ana zargin su ne akan cewa sun fito a TikTok suna yaɗa wasu kalamai na batsa waɗanda ba su kamata ba, inda hakan ne ya sa shi shugaban Hisba ya ba da umarnin kamo su. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV take waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share tashar mu mai farin jini.